Ina ta magana da gwamnati cewa sarakai, wallahi sarakai abin tausayi ne. Wasa 'yan siyasa suke da in ka ce ma wanda ina sarkin musulmi, ina sarkin Kano, ina sarkin mai, dan Allah hutar da su wayannan. Sai ta yin abin da za su yi cikin ƙasa da bakansu. Gwamnonin ba haka suke wasa da su kamar bal ba, nan ba bakwai ya dogo tara ya sa a zarni, haka ake ta musu. Lokacin da talakawan Najeriya muka taru da malaman addini suka cika suka ziga Jagolo ya yi faɗa da Obasanjo, mai an arewa da malaman suka manta aka cire shi. Ko ba ma mun kai muna cewa Allah shi ya cika maganganu ne, to gashi ya jawo. Lokacin da Sunusi yake ta yaƙi da gwamnati, Central Bank an maida ta kaza, an yi kaza, an yi kaza, aka cire shi, ne muka ce shi ma ya cika surutu. To su zo kuma yanzu su zo su ce ma me sun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, kwanan nan ba a Kogi an cire wani. To me za su ce ma? Mu ne dai da ba wanda ya isa ya cire mu, mu ya kamata mu zo mu ce ba mu yadda ba. Mu ne masu zaɓa. 65% na wanda yake cin shugaban ƙasa ƙuri'arsa daga arewa ne. To wannan ya kamata kan wani shugaban ƙasa ya mana barazana. Bai isa mu lallashe shi ba. Duk abin da za ka mana ka mana, 2027 tana zuwa. Inda muna da hankali, ko ba za a sayi wasu daga cikin mu ba. Me na lallashi? Kuma in Najeriya kuke so a raba, to wai menene ma a Najeriya da ba za a raba ta ba cikin salin alin? Ku raba mana ita ba a kashe kowa ba, kowa ya tafi. Inyamurai su tafi su yi ƙasar su, Yarba su tafi su yi ƙasar su, mu mu zo mu yi daula Usmaniyya mu. Dan Allah, dan Annabi, yan arewa, ku je ku zaɓi manyan kudu, ku ce dan Allah a zo salin alin ana shan shayi a raba ƙasa. Mun gaji. Ku ƙyale mu, ba talauci ba, ƙyale mu da talauci. Amma a cikin muke. Ku ƙyale mu mu zo, mu mu ga in an raba ƙasar yanzu, mu ga wani wanda zai zo a nan ko kuma mun san shi, ya san iyayensa da garinsu, ya zo ce mana zai ci gaba da wannan mana wannan hawan kawara. Ya ga kuma yanda za mu yi. Wai har a rinka barazana, ana mana barazana wai mu ci makwance tsoro muke a raba ƙasar. Dan Allah a raba ƙasar gobe. A raba ƙasa sai me? Arewa Allah ya mana arziki, muna da ƙasar noma, muna da ma'adanai, muna da ɗumbin jama'a, muna da kasuwanni, muna da alaƙa daga nan gun arzikinmu gabaki ɗaya fa bari in faɗa muku, kafin zuwan Turawa daga gabas ne, daga arewa. Daga nan in ka tafi har Morocco, daga nan in ka tafi har Saudiya, wannan arziki, wannan yankin bishiya, Bature ne ya datse mana nan ya maida mu Lagos. To ku datse mana Lagos, ku buɗe mana wannan arziki. Mu koma da a duk da me dalilin musulunta arewa? Ba 'yan kasuwan nan ba ne da suka zo? Arzikin mu ne. Daga nan gabas da arewa arzikin arewa yake. Turawa ne suka zo suka karya mu, suka maida mu kudu. To ku datse, ku je ku yi arzikin ku, koma wajen ɗan uwan mu musulmi. Daga nan kuma na hanya har Morocco, har Algeria. Mu shiga ta Nijar mu haɗe. Shikenan duk musulmi ne, mu ta harkar kasuwancin mu. Daga nan kuma na hanya har Saudiya, shikenan mu ta harkar kasuwancin mu. Ba port ba ne ba? Sai mai port? Ƙasa nawa ce bata da port? Yanzu ma duk rabin kayan arewa ta Lagos ake sauka, ta Kwatano ta Nijar ake saukar da su, a shigo da su ta ƙasa. Shikenan mu ci gaba da shigowa, muna zagaye kudu, muna shigo da kayan mu ta nan. Sai me? Yanzu ma 70% da kayan ta nan take shigowa. Menene Najeriya? A raba, mu zo duk abin da za mu